Gama jami'a, matashi sarmadede ya gama jami'a, amma ana bashi 3 square meals a gidansu. Ana bashi abincin safe da abincin rana da abincin dare. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ta yaya ƙwaƙwalwarsa za ta buga masa ya ji cewa yana buƙatar ya fita ya nemo abinci? Shi yasa sai a yi ta fama da matasanmu. Akwai wanda iyaye, musamman iyaye mata, Allah saka musu da alkhairi, su ne yawancin waɗanda za ka ga suna ta kiran mu a waya ko su zo har cikin santar mu. Yaya za a yi ga 'ya'yanta guda biyar, yaya za a yi ta samu ta fara sa su ɗaya bayan ɗaya, ba ta da kuɗin ma da za ta sa ɗaya a ciki, yaya za a taimaka mata a ɗau ɗaya? Yawanci iyaye mata su aka barwa wanda, saboda kashi 80 da wanda sai kawo 'ya'yansu a koya musu sana'ar zamani a Ingausa, na fahimci mata ne kashi 80. Kuma da yawancin su ma iyaye mazan suna nan da ransu, ba ma yawancin su ba ma wayanda aka mutu aka bar musu ba ne, suna nan iyayensu maza sun barwa iyaye mata, su ne su da nauyin tarbiyyar 'ya'ya da kuma wato koya musu sana'o'in da za su tsaya da kafarsu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Da haka ina kira ga mu, musamman mu kanmu ɗalibai wanda muke makaranta yanzu da wanda muke jami'a da wanda muke cikin secondary schools, ya kamata mu fara neman na kanmu. A wannan zamanin an wuce maganar sai mutum ya gama jami'a zai samu aikin yi. An wuce maganar sai yaro ya gama secondary school sannan zai koyi sana'a. A'a, akwai abin da ake cewa ma kidpreneurship, yanda yara mutsi-mutsi yan primary school suke iya samun kuɗin shiga online akan wayar hannu. Kaga yaro mitsi, in kana buƙatar misali, saboda na ga mutane da yawa in suka mana ziyara cikin santar mu ta Ingausa suna mamakin, sun zo su tabbatar wai da gaske ne yara suna iya koyon kimiyya da fasaha har su tsaya da kafarsu. Sai mu ce musu, to ga yara 'yan shekara 12, 13, ma'aikatanmu ne, muna biyan su albashi. Akwai yanda suna gidan iyayensu kuma za su yi mana aiki online, su turo mu tura wa iyayensu kuɗi. Yara mutsi mutsi. An wuce wannan zamanin da za a ce matashi wai yana jami'a. In ban da ma arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya sun daɗe da wuce wannan level ɗin. Duk yaron da ya shiga jami'a, duk arzikin mahaifinsa, duk kuɗin baban shi ko babar shi, in Allah da za ka ga yana ƙoƙarin ya zai da samaro da kansa kuɗin shiga tun a shekarun baya da muke cikin jami'a. Dakta, ina jin haka ne. Amma za ka ga 'ya'yan Hausawa wanda mahaifinsa ma da ƙyar ya biya masa kuɗin makaranta, amma yana buga waya gida, man gyaɗa ya ƙare. Man gyaɗa fa, Alhaji, sarmadaidan matashi a jami'a, man gyaɗa ya ƙare, yana buga waya gida. Ai kuma za a kawo masa, kuma ya tabbatar za a kawo mishi. In aka kawo mishi, me aka yi? An ƙara kashe mishi zuciya, tunda har man gyaɗa ma sai an siya mishi, to yanzu ba sai yayi koyi wata sana'a ba. Shi yasa in iyaye misali da na faɗa sai kawo wanda su kawo ƴaƴansu, za ga ana ta fama da su. An kawo ɗan ya gudu, an ƙara dawo da shi, ya kwana ɗaya biyu yana zuwa, ya ƙara guduwa. Kafin ka ce mai wannan ya faɗa makarantar ƴan koya shan ƙwaya. Kuma duk yaron da ya kuskure, mu buɗe ƙwaƙwalwar mu ji, duk wanda ya kuskure ya fara shaye-shaye, to ya yi expire. Kun san expire ko? To ya yi condemn, shi kenan an yi asarar shi. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba, musamman Asian countries, executing din wanda ya sha yake shaye-shaye ake kashe shi ake a huta. Idan ba a kashe shi ba, shi zai kashe. Abin da suke yi kenan. Akwai hanyoyi da yawa da suka dace da tamu al'ummar da addininmu da al'adarmu, amma dai mu sani cewa wanda ya fara shaye-shaye to ba ma zai iya koyan sana'o'in ba, saboda kwakwalwarsa ba ta coordinating daga wannan step din sai wannan step din, sai a samar da abin da client ɗinka ya zo nema ya biya ka kuɗi, ka gama masa aiki. Wanda yake shaye-shaye ba zai iya samun nutsuwar da zai gane ya ake ayyukan nan har a biya shi ba. Sai an kai shi rehabilitation center. In an yi sa'a kuma aka fito da shi daga rehabilitation center, in an yi sa'a ya dawo daidai, sai an ta kula da shi, sai an yi shekaru ɗaya, biyu, uku, wani sai an yi shekara wajen 10 ana kula da kar ya koma ruwa. Da haka mu yi wa kanmu kiyamun laili, kar mu faɗo cikin wanda za su fara ko ɗanɗana abin da zai samu maye. Allah Ubangiji ya kiyaye shi mu. Akwai gaba ta gaba wacce zan tattauna inganta zaman lafiya a cikin al'umma ta hanyar amfani da fasahohin zamani.
Wato wannan wani abu ne wanda shi kanshi koyon sana'o'in ita ma hanya ce ta inganta zaman lafiya na al'umma. Misali, an ba da misalai da yawa cewa matasa da yawa zaga a cikin al'umma ga su akan wayar hannunsu a unguwa suna baɗala, wani ma gashi nan online, iyayensa ma suna gani, amma kuma ba wanda zai ja masa kunne. I'm sorry to say, ya kamata mu saurara mu ji wannan. Ma iyayenmu da muka tashi, duk da ƙananan shekaru na san akwai lokacin da mata ba sa fita unguwa sai da asuba ko bayan isha, ko kuma su dawo bayan isha. A fita da asuba, me yasa ake fita da asuba? Saboda kar a dinga kara kaina ana tsatsallaka maza a unguwa, ko ana kallon mace, ko har shedan ma ya zo ya shiga ciki. Duk an rufe wannan ƙofar, saddin lizzari'a, an rufe wannan ƙofar. Amma yanzu mu mun buɗe ƙofar, mun kakkarya ba katangun gidajen, cewa mace za ta fito da mijinta, za ta fito bara, wai sai a sa niƙabi. A to ki fito da rana mana, tunda za ki sa niƙabi za ki fito bara, sai ki fito da rana. Amma saboda lalacewa sai ga mata, har da 'yan mata a bakin titi, 'yan mata masu wanke wannan mota, goge wannan windscreen, 'yan mata masu goge windscreen. Akwai hanyoyi da yawa wanda ya kamata a ce amfani da wannan hanyoyin na zamani a rage wannan barace-barace, in ba za a iya maganin su gaba ɗaya ba. Hanyar da mu muka fara ɗauka a Engausa shine sai muka buɗe wani foundation, muka sa masa suna Engausa Skills Development Foundation. Wato gidauniya ce ta bunƙasa koyon sana'o'in zamani. Amma tun da Allah ya nufe mu da fara wata hanya wacce mutane suke biya wani kuɗi, zan iya cewa mai sauƙi, to sai muka ga almajirai kuma ko naira ɗaya ma muka ce almajirai ba su iya biya ba. Sai muka ce to bari mu buɗe Engausa Skill Development Foundation, sai ya zama zakaran gwajin dafi. Shekara 10 da ta wuce muka fara, alhamdulillah. Ita dai wannan dabara ita ce yaya za a yi almajiri ya koyi sana'o'in zamani ba sai ya je ya yi bara ba, zai samu abin da zai sa a bakin shi. Saboda abin da muka lura, da aka bar almajirai ya zamanto an yi normalizing bara, to sai 'yan gari ma wanda suke da iyaye da gata, in sun ji aljihunsu ba komai ko sun shiga wata musiba wacce suna da hanyoyin ma mafita ba sai sun yi bara ba, sai zama kowa mafitarsa bara, kowa mafitarsa bara. Saboda al'ummar ta nuna ba komai ba ne, har ma wasu ɓangaren na Najeriya suna ganin mu kowa dole wai sai ya bara in ya taso. Almajiri ko mu almajiri su ma suke ce mana, abin da suke nufi kuma beggars, saboda su ba san bambancin almajiri da mabaraci ba. Mu abin da muke so a wannan foundation, mu inganta almajiranci, ba mu inganta bara ba, mu inganta almajiranci, mu hana bara. Kuma alhamdulillah muka fara da almajirai ba su fi 10 ba, wajen shekara 10 da ta wuce. Kamar wasa malam, sai ga almajirai a nan tsangayar su malam Armayawo a Rijiyar Zaki, ɗorar ɗin kifi, wanda yake so ya je zai iya zuwa ya ga misali. Yanzu a bayan shekara 10 almajiran nan sun koma suna ɗaukan 'yan unguwa aiki, su ne employers of labor. Kun san me suke yi? Video editing, graphics design, kakkafa solar da wiring da ƙera fitilu, rechargeable lamps. Almajirai ne a Kano a Rijiyar Zaki suke yi. Da gyaran waya, thank you very much, da gyaran waya. Ga shagunansu suna kallon tsangayinsu guda biyu. Su tashi daga karatun Alkur'ani su buɗe shago, sai maƙotansu yan unguwa su shigo, su ne ogoginsu yanzu. Alhamdulillah, wannan ba dabarar mu bace. Ban taɓa zaton abin nan zai albarka haka ba, amma alhamdulillah kyakkyawan niyyar mu ta sa Allah ya sa albarka a ciki, kuma muka kafa foundation, muka kafa harsashen. In Allah yadda, zan iya cewa masu arzikin mu suna da dama da yawa, kamar yadda malamai suke cewa zahaba ahlud dusur bil ujur. Wannan hanya ce sadaqatun jariya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin, aw ilmin yantafa'u bihi, aw waladin salih yad'u lahu. To gaskiya wannan wani secret na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu guda uku, wanda duk mun sauɗe hanyar cewa ita sadaka jariya, wato Wata hanya ce wacce mutum, kamar yadda malamai suke bayani, zai riƙa samun lada mai gudana har bayan rasuwar shi. To da haka mu a tunaninmu, in muka ce wancan ɓangaren sai mun yi sana'a da shi, to ba za mu samu wancan lada mai gudana din ba. Kuma alhamdulillahi mun buɗe har website, mun buɗe na Engausa Skill Development Foundation. Masu arzikinmu, musamman masu arziki wadata biyu, da ta fili da ta waje, za su iya shiga. Sai kuma gwamnati da ma ɗaiɗaiku wanda za su iya taimakawa da abin da Allah ya hore musu, za su iya haɗa kai. Ba sai a Ingausa ba, a kowace unguwa ya kamata a ce akwai irin waɗannan dabarun ne inda za mu yi maganin barace-barace. Sai mun fara sauke wancan haƙƙin na biris da muka yi da tsangayu. Allah ya jarrabe mu, saboda Allah ne ya jarrabe mu da muka yi biris da karatun Alƙur'ani, ya zamanto almajirai sai dai su yi bara sannan za su samu abin da za su ci. Sai barar ta zo har cikin gidajenmu. Idan muka gane wannan sirrin, masallatanmu gaba ɗaya, masallatan unguwa.